Ƙungiyar addinin Musulunci ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ke Najeriya ta yi Allah wadai da cin mutuncin da 'ya'yan ƙungiyar ɗariƙar siyasar Kwankwasiyya suka yi wa Malam Isa Pantami. Izala ta bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na yanar gizo, inda ta nuna ɓacin ranta ga abin da magoyan bayan Sanata Rabi'u Kwankwaso suka yi wa Minista Sadarwar Najeriya Isa Ali Pantami. Shugaban ƙungiyar Izala ya faɗi hakan ne bayan magoyan bayan Kwankwasiyya suka yi wa ministan ihu "ba ma yi, ba ma yi" a filin saukan jirgin Malam Aminu Kano a hanyar komawansa Abuja daga Kano. Shugaban ƙungiyar Izala ya ce wannan babban laifi ne domin ministan mahaddacin Kur'ani ne masanin tafsiri, inda ya buƙaci Sanata Rabi'u Kwankwaso ya fito ya ba wa al'ummar musulmai haƙuri da kuma jan kunnen magoyan bayansa.